Wato kowane ƙaramar hukuma, kowane ciyaman ya yi bayanin abin da ya sani na tsakanin shi da Allah wanda Distinguished Bello Mandiya ya yi. Kaga an ciki nan daga bakin mai ita. Ina ji kamar yadda nake kirgawa ko kuma nake sauraron camomi na wannan zone ɗin, sun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen yin bayanin abubuwan da suka sani, saboda yanzu lokaci ne ba na ƙaryar siyasa ba, lokaci ne na a gani a ƙasa. Duk abin da ka yi da waɗannan mutanen masu kimarori gabanmu yanzu za su buga duniya da gani a ce ƙarya kake idan ba a yi ba. Saboda haka na ci gaban ya kai abin da za a ce a yi, sai abin da aka ce an yi ne, ba wanda za a ce ba ka hiɗi an yi a rayin iwa bayan ƙarya kake yi. Yanzu duk wannan abin da suka yi ya tabbatar ba su yi ba ne don san rai, sun yi ne don abin da aka tabbatar an yi ne.
Gaskiya ne.
Na ji cikin maganganu akwai wani chairman da na ji maganar in ware ma da na gari na na ƙaramar hukumar Musawa, ya ce Distinguished Bello Mandiya dole mu mai godiya ga Allah, ya zo ga aikin wani na dam wanda nake roƙo kila in ma zai yi wannan yan social media da wannan yan jarida su je su ga yadda dam ɗin Musa yadda Alhaji Bello Mandiya turo ma'aikata ake yi a kan shi. Wahalar wanda muka wuto ka gan shi a yanzu, ka ga yadda dam ɗin ya ɓarke, amma yanzu a ce ma Distinguished Senator Bello Mandiya ya kawo ana yin aiki irin na zamani, an mai da na zamani. To dole ko da menene Bello a san Bello ya yi ƙoƙari kuma ya biyo sawu na ya san arzikin ɗan Musa saboda kujerar Abu Ibrahim ce yawo. Na biyu, ya je ɗaya daga cikin manyan garuruwanmu a garin Ɗangani, ya zuba musu ƙaton masallacin Juma'a wanda ana nan saura ƙiris magayyaci kowa wajen bikin buɗewa. In ka je ka rinji kamshi, wannan abubuwa na lantarki da na chairman ya bayani su ma suna nan an yi, kuma suna cin gajiyar su, kuma suna godiya ga Allah. In ka je ga ayyukan ruwa, famfo, kamar yadda wani chairman ya bayani, mu ma nan an yi, saboda abin da aka yi famfuna guda 123, 117 kowane wata an yi daidai, amma akwai wata guda biyu, ina ganin ɗaya ne a banko ɗaya ina wanda aka ƙara masa saboda dalilin mafare. Mai girma ya ƙara mana famfuna guda bakwai, ya kuma ƙara mana wata sola wadda ke kwa gidan aure ɗan mutuwa wanda yanzu haka tana zubar da ruwa. So a Musawa irin wannan abubuwan arziki mun ci gajiyar su. So ina biye da masu ƙalubalanta, duk wani ciyaman ɗina da ya ce an yi kaza, in kana ƙalubalanta ko a social media ko a wane ne, wurin ya yi ka ƙalubalance shi, ka buga mai waya wuri kaza, ciyaman na Faskari ka ce an yi kaza, ina aka yi shi? Yana da haƙƙi ya zo ya nuna mata da demokuraɗiyya ake. Amma ni na tabbatar abin da suka yi ba za'ida ba ƙari a abubuwan da Distinguished Bello Mandiya ne ya yi. Saboda haka nan muna godiya ƙwarai da gaske. Idan ka komo kan abin da ya tara mu a yau, su ne shugabannin jam'iyya wanda su ne matakala ta farko da za ka fara cin firamare sannan ka zama sanatar. Shi zan yi da sun Bello Mandiya ya tuna da su kayan da aka aje ana ta ajewa a ya ga kamata a daidai wani lokaci duk daga corona ba a iya yin kafin taro, amma ya ba da umarnin a zo a ba shugabannin jam'iyya wa'annan kayayyaki. Kayayyakin nan sun haɗa da injin ban ruwan noman rani guda 1,000 da guda 50, akwai buhun taki 1,200, akwai injinan markaɗe za a ba mata guda 351. Jiya an je wanto mata 250, kowace ta dawo da naira 20,000 domin tallafi daga Sanata Mandiya. Sannan akwai taro kuma da za mu nan kaɗan nan da Laraba ko Alhamis, su ma mata ne 5,500, kowace za a ba ta naira 10,000 domin tallafawa ga harkar zama da mun san abin da mata suka yi mana ɓangaren ƙuri'a. Shi ma in Allah da muna sa ran Laraba ko ran Alhamis za a ba da. An riga an ɗauki sunayen dan kada mun tashi ka zo ka ce a'a ni ma a za matata. An riga an ɗauki ƙaddamarwa kawai za a yi. Sannan akwai wani shirye-shirye da abin ne bayani wanda za a ba wasu naira 30,000. Abubuwan da na empowerment na gwamnatin Buhari wanda duk ake ta yi shi ne shi ma sanata da sun wanda ya mai da hankali wajen tallafa wa mutane da zama da gindinsu da yadda za a yi su dogara da kansu. Mu a siyasa shi ne Funtuwa gaskiya duk abin da aka yi mana mun cancanta, shi sanya aiki ne da yawa.
Wuce kowa a shiya Funtuwa aiki ne, saboda mu shiya Funtuwa mun yi ko ina ƙuri'a a jam'iyyar APC a Najeriya. To ka ce mutum ɗaya na iya gamsar da waɗannan mutane, to ba ƙaramin al'amari ba ne. Kowa za a ba riƙon Funtuwa zone, saboda ƙuri'a aka zuba mu, ƙuri'a ta ita hankali. A ce duk Najeriya shi ya Funtuwa zone mun yi kowa ƙuri'a, a ce wannan waɗanda za ka mulka ko zuwa kake ka daɗaɗa ma kowa, to wallahi abu ne mai wahala. Sai dai abin da ke daɗi shine muna ba da haƙuri ga wanda yake ganin ba a zo gare shi ba. Dan mu ne yan yawa bai ji mai, babu wanda bai APC a shi ya Funtuwa ba. Idan ba kai ta Bello ba ko ba kai ta Aminu Bello Masari ba tun ɗan yankin mu ne, to ka yi ta shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari. Kaga kowa na da haƙƙi a jam'iyyar APC. Shi sanya kucin kowa in ka tsuguna cikin mutane, a jam'iyyar ce take da yawan mutane, iya mata kuma sai Allah. Amma dai suna haƙuri da mutum da soyayya tana suka zaɓe mu,